Bismillahirrahmanirrahim. Jalli Joga, babi na 11. Jin ya doka kansa a jikin langa-langar ƙofar Duduwa, da wani zafi ya ziyarci tsakiyar kansa. Duduwa da tun da ta dawo ɗakin ta je ma'ajiyar kazarta ta tarar wayan babu kaza. Hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba, don sai ta ƙara tabbatar da cewa aljanun ne suka cinna musu wuta a bayi, kuma suka biyo ɗakinta suka ɗauki kazar, don ta san matsawar ba aljani ba babu wanda zai ga ma'ajiyar kazar tata, tunda malam ba gani yake ba, don ta san shi kaɗai ne yake ɗakin lokacin da ta ajiye kazar, shi kuma a tare suka tafi bayi. Don haka ko da ta zo ko sallar ba ta yi ba tana can surkutun jikin bango, ta raɓe sai zabga salati take yi. Tana a cikin wannan halin ta ji an doka jikin ƙofarta. Abin da ya ƙara tsorata ta bai wuce yacce ta ji kamar an bugi ƙofar da ƙaton faskaren itace ba, don ta san wannan ba hannu ba ne, don haka sai ta yi tunanin hannun aljanin ne ƙato ya bugi ƙofar. Hakan ya saka tsoronta ya tsananta, har ta ji ta yi da na sanin auren cin amanar da ta yi na aure mijin aminiyarta. A take bakinta ya shiga motsi, mis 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 alamar addu'a, don ita bata san ma mai take karantawa ba. Malam kuwa jin ƙofar a rufe, sai ya fara ɗan ƙoƙarin ɗago hannunsa ya tura. Hakan ya sa ya ji ƙafafuwansa a cukurkuɗe a cikin rigar atamfa. Hannu ya kai zai janye rigar amma mai sai ya ji rigar gaba ɗaya a naɗe a ƙafafuwansa. Da sauri ya kai hannu kan mazaunansa, ai kuwa zarginsa ya zama gaskiya, domin kuwa ji ya yi hannun nasa akan fatar mazaunan nasa, alamar babu rigar a jikinsu. Duk da halin da yake ciki sai da ya ɗan zaro ido a zuciyarsa ya ce, "Ikon Allah, yau kuma wace irin rana ce yanzu? Ɗuwaiwukan malam mai almajirai ne a tangagayyar tsakar gida a buɗe babu rufi, lalle yau malanta ta ga ta kanta." Ya faɗa a ransa yana ƙara kai hannunsa ya taɓa ɓarin mazaunan nasa, yana jin kamar ya saki kuka don takaici. Yana rayawa a ransa yanzu da a ce ɗaya daga cikin almajiransa zai shigo ya gan shi a wannan halin na rubda ciki, a cikin ƙasa tsirara mazaunai a bayyane, ai da ya kaɗe har ganyensa. Da sauri ya saka hannun ya finciko rigar daga ƙafafuwansa, ya laluma ta, sai lokacin ma ya gane ba rigarsa ba ce ba, kuma ba wando ba ne, don shi ya ma manta da cewar rigar Duduwa ce ya saka a bayi. Yana ciro rigar ya ga ba zai iya tsayawa ba, ya suturta kansa, don shi yanzu ta tsira da ransa yake yi. Don haka a hammatarsa ya maƙale rigar, ya ci gaba da buga ƙofar da kansa, daga rubda cikin da yake, don ba zai iya bugawa da hannu ba, don ya ji babu wani kuzari a tare da shi. "Du du du Duduwa buɗe mijinki ne malam," cewar malam cikin sarƙewar murya, har yana ciccira sunan Duduwar. Duduwa kuwa jin muryar malam kuma ya ƙi daina buga ƙofar sai ta yanke shawarar ta buɗe masa ƙofar ya shigo ko ta ɗan samu sassaucin tsoron da take ciki, duk da ta kasa gane da mai yake buga ƙofar haka, kuma dai ta san idan ya shigo ma ta kansa zai yi, amma dai ta san da babu gwara ba daɗi, don idan yana nan ya fi a ce baya nan. Da rarrafe ta nufi ƙofar tana jin faɗuwar gabanta na tsananta, bakin nan kuwa sai motsi yake, ba ka jin sautin komai sai na mis-mis. Ita kanta bata san mai take karantawa ba, don duk ta ruɗe. Bacin ranta ɗaya ma da bata yi alwala ba bare a yi zancen sallah. A haka ta zo ta buɗe ƙofar a tsorace, don sai bayan ta cire sakatar ƙofar ta buɗu, sannan ta fara tunanin kar dai ma ba malam ɗin ba ne, aljani ne ya mata muryar malam ɗin don ya cuce ta. Tana cikin wannan tufka da warwarar sai ganin Abu tai yana shigowa da rubda ciki. Idanuwanta ta buɗe don tabbatarwa da abin da suka nuna mata ba gizo ba ne. Ai kuwa ta tabbatar da idanuwanta malam suka nuna mata, yana jan ciki ya yi biris da ƙasa, wacce ta tabbatar da ƙasar barandar ta ce, tunda dai ta san tsakar gidan babu rairayi, tunda ruwan da aka yi shekaran jiya har yanzu ƙasa ba ta bushe ba, da zai samu rairayi haka. Ba ma wannan ba ne abin da ya bata mamaki, sai ganin malam tamkar haihuwar gyatumarsa, ga wannan rigar atamfa maƙale a hammatarsa. Gefe ta koma ya gama shigowa cikin ɗakin da jan ciki tamkar maciji. Sai da ya shigo duka cikin ƙarfin hali yana daga rubda cikin. Ya sanya ƙafarsa ya tura ƙofar ya rufe ta. Duduwa kuwa ganin halin da angonta ya shigo sai hankalinta ya ƙara tashi. Ta ƙara tabbatarwa lallai aljanu sun shigo rayuwarsu. Malam dai bai ce komai ba, don zuwa yanzu haushinta yake ji da ta taho ta bar shi a bayan, bayan ta san ga wuta tana ci kuma shi ba gani yake ba.
Wanda ya yi imani da Allah da Uwani ce duk rintsi duk wuya ba za ta tafi ta bar shi ba. Sai da ya je ƙarshen bangon ɗakin daga gabas, har lokacin Duduwa na rakuɓe idanuwanta a kafe a kan bayan Malam, musamman jikinsa, mafitsararsa, da take reto daga ƙasa, duk ta yi durnus da ƙasa, amma ko a jikinsa. Ganin yacce ango ya fita hayyacinsa lokaci guda har yana yawo tsirara, rigar atamfa a hammata, hakan ya sanya dariya ta kusa ƙwace mata, don babu wanda zai fahimci halin da malam ɗin yake ciki, sai wanda ya ido huɗu da shi. Tana cikin masa dariyar ƙeta a zuciyarta, sai kawai zuciyarta ta raya mata cewar ko dai aljanun ne ba sa son a yi tafiya ko rarrafe, shi ne suka ba shi umarnin tafiya da jan ciki, ita ba ta sani ba. Ai wannan tunanin bai gama samun matsuguni a zuciyarta ba, sai kawai ta ji gaba ɗaya tsoro ya kama ta. A take ta zame a wajen ta yi rubda ciki, don gudun kar aljanun su yi mata wani abu. Jan cikin ta fara ita ma tana ɗaure da rigar malam, wacce ya faɗa kwatar nan, wacce ya sako ta daga bayi. Shi kuma malam yana zuwa jikin bangon sai ya raɓe tamkar wani ƙadangare mai cutar amai da gudawa a duniya, ya rasa mai yake yi masa daɗi. Ga yunwa ko abincin dare bai ci ba. Haka ya kwana cikinsa na ƙugi yana kiran Ciroma. Ga kuma tsoro don kazar ma da ya zo da ita haramiya aljanu suka musu, tunda suna ji suna ganin kazar amma babu wanda ya ci, kai ko zarafin fitowa da kazar ba su samu ba daga bakon da ya faɗa kwata, bare kuma a ci. Haka ya kwana a cikin fanteka bakon da kazar ke ciki danƙare a kansa. Ga shi yanzu ma sun tashi daga barci ba sallah ba salati. Sun je yin wankan soyayya na amarya da ango aljanu sun banka musu wuta, bai san aikin Lami ba ne. Yanzu kuma sun tsorata shi ya taho ɗaki babu kwanciyar hankali ma, bare a yi zancen natsuwar cin kazar ma. Don shi malam har ya fara tunanin ko dai aljanun na Duduwa ne suka aure ta, shi ya sa ba sa son su samu zaman lafiya, suke takura musu, bare kuma dama auren cin amana ne suka yi. Malam, su ne suka saka ka tahowa da jan ciki? Cewar Duduwa da ta ƙaraso wajen malam da jan ciki. Da ƙyar sai numfarfashi take tamkar wacce aka ɗora wa dutse mai nauyi a gadon baya. Malam bai ko motsa ba yana raɓe a jikin bango, amma ko uffam bai ce ba, saboda shi kaɗai ya san abin da yake ji na tsoro da faɗuwar gaba. Wayyo gaskiya an yi gamo malam, don kazar nan ma fa da na dawo babu ita babu dalilinta, ko ledar ban gani ba, abin da na ɓoye a cikin sif a tsakiyar kayana, amma a ce ko ƙamshinta babu. Tunda ta fara batun kaza malam ya yi ɗif kamar ruwa ya cinye shi, tsabar mamaki ma ya rasa bakin magana. Wato dai don jaraba aljanin nan sai da ya raba mu da kazar nan, ya mata ɗauki ɗan dan ba ka ajiye ba, yo Allah na tuba. In ban da son rai da na zuciya kaza uku don jaraba ina zai kai ta, ya ɗauke ta daren farko, tunda amarya ma ta ce bata ci ba. Ni ma kuwa ina ga rufa'ida ne suka yi mini, har nake ganin gizon kazar kamar na ci. Haka jiya, don rashin imani kazar da na ɗaure ta a ƙafata ta tazugen wandona, haka ya sunce ya ɗauke ledar kazar ya ɗaura mini ledar rogo. Haka kawai ya haddasa fitina tsakanina da amaryata. Haka na libgi kayan sawata har da marar wanki da su hirami. Na koma don in ba da jinginar kayan in karɓo kazar. Amma ɗan garki ya hana ni yowa. Yo, ga kaya duk dauɗa babu kyan gani. In ban da ma na ga Allah ma ga Annabi ya bani kazar da ko mushe zan yi ɗan garki ba zai ba da kazar nan ba. Don ban ga alamar da babu niyya wai ango ya kwana da wando. Cewar Malam. A zuciyarsa yana jin kamar ya kurma ihu don takaici. Don shi yanzu damuwarsa ɗaya ma abincin da za a ci a gidan don komai ya ƙare. Ga halin da ake ciki na tsadar rayuwa, amma ya je ya taƙarƙare ya gallo aure, auren ma na cin amana. Maimakon ya ɗan sayi kayan abinci ya je ya kai wa Duduwa kuɗin aure da sadaki yanzu ga shi ko amarcin bai samu damar cin ba. Aljanu sun hana rayuwarsa sakat. Hannu ya kai tsakanin ƙafafuwansa ya shafo jikinsa. Salati ya ja a zuciyarsa jin ya shafo fatar jikinsa. Babu alamar kaya. Ga wata uwar ƙasa da ya ji ta a wajen. Da sauri ya yi saurin haɗe ƙafafuwansa yana karanto la haula wala quwwata. A ransa yana fatan Allah ya sa dai Duduwa ba ta lura da babu komai a jikinsa ba. Kuma duk ya yi buɗu-buɗu cikin azama ya ciro rigar daga hammatarsa, sai lokacin ma ya ƙara laluma ta, ya fara tabbatarwa da rigar atamfa ce. Kai Allah ya raba bawa da wahala, wai gauro a teburin mai shayi. Cewar Malam a fili yana jin tamkar ya rushe da kuka. Sannu Malam, cewar Duduwa tana ɗan danna dariyarta.
Ganin sai fafutukar suturce al'aurarsa yake, shi ala dole kar a ga tsiraicinsa. Yau na nawa kuma, ta faɗa a ranta. Shi dai Malam maganar da take masa ma haushi take ba shi, ji yake yi tamkar ya danƙara mata saki uku ko ya huta da jarabawoyin nan da suka tunkaro cikin rayuwarsa. Kwatsam suka yi masa kamun kazar kuku. Shiru suka yi tamkar ruwa ya cinye su. Can Duduwa ta yi ƙarfin halin cewa, "Malam, mun zauna a ɗaki tamkar bokaye, sannan ko sallah ba mu gabatar ba, ga shi gari ya waye tangarai." "Haba Duduwa, kin dai san in ban da halin ha'ula'i da na tsinci kaina a ciki babu abin da zai hana ni fita masallaci da asusubar fari. To amma ya na iya da wannan aljanun da suke bibiyar rayuwata? Yanzu fa cewa ma suka yi za su ɗauke ni idan ban yi sauri na tafi ba. Haka na rinƙa kokawa da shaƙar numfashina, hatta ƙafafuwana ɗauka na ya gagare su. Haka na ta maza
Na shiga jan ciki, har Allah ya sa kika ga na iso ɗakin nan ko rigar nan harɗe mini kofatan ƙafafu take, shi ya sa na tsige ta na dangana ta da hammatata don in samu in yi gudun fanfalaƙin ceton rai, ya faɗa cikin jin takaicin abin da ya faru. Haka ne Malam, amma kai ba ka ganin abubuwan nan da suke faruwa masu kama da almara, ko dai jifa ne aka yi mana don kar mu ci amarci cikin kwanciyar hankali? Shi dai bai ce mata komai ba, don shi yanzu ba ma ta cin amarcin yake yi ba, tunda kaza ma ta ƙi ciyuwa ba ya jin aljanun nan ko amarcin ma za su bari ya ci. Amarcin da ya ci alwashinsa tun da rabon da ya yi auren tun na saurayi da budurwa da suka yi shi da Inna Uwani. Malam, kawai abin da ya fi mu yi alwalarmu a ɗakin nan, mu yi sallah don kar mu je mu mutu Allah ya kama mu da laifi. Maganar Duduwa ta katse wa Malam tunanin neman mafita. Shi kenan mata kwana gidan sauƙi, ai gwara dai mu sauke nauyin Ubangiji, kar mu je mu yi ba wan ba ƙanin, mu ba ga cin kaza ba sannan ba mu ci amarcin ba mu rasa yin sallah. Haka Duduwa ta ɗauko musu ruwa a wata butar ƙarfe, ruwan ma rabin butar ne, amma a haka suka ƙuƙuta suka yi tsarki a wata babbar roba ta Duduwar, suka yi alwalar mai kamar shafe, don ruwan kaɗan ne. Duk abin da suke Lami tana laɓe a windo tana jin su, sai da ta ji Duduwa na faɗin, "Malam, ga sallayar nan sabuwa ce fil na taho maka da ita saboda zuwa masallacin Juma'a, tunda ba a kai ga zuwa masallacin ba ai sai ka fara sallar taka yanzu," Duduwa ta faɗa bayan ta shimfiɗa masa sallayar, shi kuma yana gyara rigar da ya saka wanda Duduwa ta ɗauko masa daga cikin bakonsa na ajiya. Ita ma ta saka riga da zani tana riƙe da wani zurmemen hijabi a hannunta. "Kayya Duduwa, wa yake ta wata sabuwar sallaya? In buhu ne ma ki shimfiɗa mini, burina kawai na sauke nauyin sallar nan," ya faɗa yana laluma inda sallayar take da hannu, sai da ya hau ya fuskanci alƙibla. Duduwa kuma tana daga bayan shi ita ma akan tata sallayar, ta ɗaga hijabi tana ƙoƙarin sakawa sai suka ji an ce, "Amarya da ango sallar godiya ga Allah za ku gabatar, ta kasancewarku amarya da ango, irin wacce ake yi a daren farko." Muryar Lami ta sauka a kunnuwansu da wata muryar gardi mai cike da ban tsoro. Ƙulululu luwai cikin Malam ya ba da wani sauti mai alamar tarawar ruwa. Cikin Duduwa ma ya ba da sautin alamar ɗebewa haɗe da alamar sau. Sallar za ku yi ko kuma jiran tsammanin durowata ɗakin kuke? Zan duro anjima ta cikin rufin kwanon ɗakin. Ai jin wannan furucin Malam bai san lokacin da ya juya daga kallon gabas ba ya kalli yamma, a take ya ɗaga hannuwansa biyu ya yi wata kabbara, "Allahu Akbar." Maimakon ya sauke hannuwan amma ruɗani ya saka ya manta da ana sako hannu idan an yi kabbara da su. Hannuwansa na a saitin kunnuwansa inda ya yi kabbarar harama. A haka ya shiga karanto karatun da shi kansa ko wuƙa za a daɓa masa ba zai iya cewa ga abin da yake faɗa ba. Bakinsa ne kawai yake ba da sautin mis-mis-mis. Duduwa kuwa tun lokacin da ta ji aljani ya ce zai duro ta saman ɗakinsu, sai kawai ta shiga kokawa da hijabin da take ƙoƙarin sakawa. A take ta ma rasa kan hijabin, sai kutsa kanta take yi ta wajen hannun hijabin, da yake hijabin irin mai hannu ne. Idan ta tutsa kanta cikin hannun ta danna, ta danna ta ga kan nata bai fito ba, sai ta sake juya hijabin. Amma maimakon ta samo kan hijabin sai ta maida kan nata wajen ɗayan hannun hijabin. A haka take ta yi. Take gabanta sai bugawa yake yi, ga wani uban gumi da ya jiƙa ta, sannan tana ta kokawa ita da iskar da ke shirin fitowa, don ba ta so ta karya mata alwala. Ji take yi tamkar dai ta saka kuka.
Yo in ba ƙaddara ba, ina ni ina ganin aljani, ai jin muryarsa ma kaɗai tashin hankali ne, muryarsa kaɗai kamar ta fasa kunnuwan mutum, abu babu daɗin ji, cewar Duduwa a zuciyarta tana ta ci gaba da son gano fuskar hijabinta. Can dai ta ga abin ba haza, sai kawai ta kabbarta tata kabbarar don ita duk a tunaninta jin Malam ya yi kabbarar harama, to a zatonta yana nan yana kallon gabas, amma kuma ba ta kawo mai ya sa ba ta jin ƙarar karatunsa ba, sai ta bar hakan a baya rasa nasaba da halin tsoron da suke ciki. Jin shirun ba ta ji karatunsa ba sai kawai ta duƙa ta tafi ruku'u, don tunaninta ko ya tafi ruku'u ne, don idanuwanta a rufe suke da hijabinta, sai dai mis-mis take ji, hakan ya ba ta tabbacin ko Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi yake karantowa. Kamar an ce ta ƙyallara idanuwanta ai kuwa ta hango 'yar tula, ashe fuskar hijabinta ne ta ciki, ta hango sallayar Malam wayam, Malam ɗin ba ya kai, wani irin faɗuwa gabanta ya yi, don duk tunaninta aljanin ya ɗauke Malam ɗin. Ba ta san ba Malam da ya je yin ruku'u ya bar kan sallayar ba tare da ya sani ba, don shi kwata-kwata ya manta da wani tsayawa a kan sallaya. Da sauri ta ɗago daga ruku'un ta shiga gyara hijabin nata don tabbatar da zargin, domin da ido ɗaya ne ta hango sallayar tashi. In kwa ɗauke shi aljani ya yi tabbas suma kawai zan yi in ma ban mutu ba, ta faɗa a zuciyarta.
Cikin samun nasara ta samu fito da fuskarta daga cikin hijabin, amma dai ba a daidai ta saka hijabin ba, don fuskar dai ta fito sai dai tsagar gaban hijabin a karkace take, tana saitin kafaɗarta. Sai fuskar tata ta fito a cikin hijabin, tamkar fuskar gwaggon biri. Tana fito da fuskar tata ta sauke idanuwanta a kan Malam, da ya kalli yamma ya duƙufa ya yi sujjada. Tab, ana muguwar mugunya, in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. Yau kuma Malam yamma yake kallo a maimakon ya kalli alƙibla, cewar Duduwa a ranta tana jinjina tsoron da aljani ya ba su, wato kowa da inda yake kallo. Maimakon ku nutsu ku yi sallar a tare shi ne kowa ya kalli nasa wajen. To bari in yi dirar mikiya a kan wanda na ga ba inda ya dace ya kalla yake kallo ba, Lami ta faɗa da muryar da take tsorata su, ta aljanin. Tsabar yacce take hango su ta tsakanin labule tamkar ta saki dariya. A haka Inna Uwani ta zo wajenta suka haɗu suna kallo su Malam ɗin. Malam da yake cikin yin sujjada jin aljani ya ce zai yi dirar mikiya a kan ɗaya daga cikinsu, da sauri ya ɗago daga sujudar ya juya ya kalli gabas, ba don ya san gabas ba ce, sai don ya tsira daga dirar aljani a kansa, don shi dama ba gani yake ba, amma dai yana gane alƙibla idan zai yi sallah. Sai dai yau tsoro ma ya hana ya gane cewa ba gabas ɗin ya fuskanta ba, don haka yanzu ma da aka buƙaci su fuskanci wuri ɗaya, sai ya juya tunda ba ya gani bai ma san ina Duduwa amarya take fuskanta ba. Duduwa ma jin furucin aljanin ba ta san ma ta ɗago daga ruku'un da ta yi ba, cikin kiɗima ta yi baya kamar za ta faɗi, sai kuma ta yi gaba ba ta san yacce aka yi ba, ita dai ta ganta ta je kan sabuwar sallayar da ta shimfiɗa wa Malam Ashiru, mai almajirai ango. Matsawar da ta yi daga kan sallayarta ya yi daidai da durowar ƙafar Malam ta dama a kan sallayarta. Malam jin ya taka sallaya sai ya yi zaton ashe dama ba a kan sallayar tashi yake ba, don duk tunaninsa sallayar da aka shimfiɗa masa ce haka ya ba shi damar miƙa ƙafarsa ta hagu ɗin ya tsaya a kan sallayar Duduwa, sai suka zama ɗaya a gaba ɗaya a baya. Ma'ana Duduwa ta kasance ita ce liman, tunda ita ce a gaba shi kuma Malam ya kasance a baya. Duduwa tunda ta fuskanci alƙibla ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga rattabo sujjada babu ƙaƙƙautawa. Sujjada kawai take yi, ko sakan 2 ba ta yi take ƙara ɗagowa, sai kuma ta ƙara dungura goshinta ta yi wata sujudar, don tsoro ma ya mantar da ita ana tsayuwa domin karatun Fatiha da sura, da kuma yin ruku'u da ɗagowa daga ruku'u. Ta yi sujjadar nan ya yi sau 50, ita ta ma manta cewa idan ana sallah ana sallamewa idan an gama bare ma ta tuna adadin raka'o'in da za ta yi wato raka'a biyu ta sallar asuba. Malam kuwa da ke ta faman yin ruku'unsa, jin Duduwa ta buɗe baki ta taƙarƙare tana cewa Allahu Akbar, shi ma sai ya shiga cewa Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Tun suna yin sallar da ƙarfinsu har suka dawo suna yi a hankali, tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Inna Uwani kuwa tukunyar kishiya ta bugu, sai dariya take yi marar sauti, har tana riƙe ciki. Babu abin da ke saka ta dariya sama da yacce amarya da ango ke kaiwa da komowa wajen yin ruku'u da sujuda marar adadi. Ga amarya wuyan hijabi a juye.
Shi kuma Malam ɗin gaba ɗaya wando da rigarsa a baibai suke. Inna kin dai ga yacce nake ba su wahala kamar yacce suka ci.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki suka haihu suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.